Barka da zuwa shafinmu na PC Park Studio. Wannan shafin tana kawo muku hanyoyi daban-daban yadda za ku cika tallafi da sauransu. Kuma kada ku manta da Allah ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, liking kenan, kuma ku yi tura wa 'yan uwa domin su fahimta, su karu da wannan bidiyo da muke kawo muku na yadda za ku cika ko kuma yadda za ku duba wasu abubuwan ku. Wannan bidiyo da muka kawo muku a yau, wannan muna kawo muku ne hanyar da za ku duba tallafin COVID-19, waɗanda suka cika tallafin COVID-19 a baya-bayan nan da kuma na wancan shekaran baya da kuka cika. Dukkan wannan hanyar za ku iya ku duba shi don ku tabbatar da cewa kun samu ne ko ba ku samu ba. Dalilin haka shine Nirsal Microfinance banki ne wadda gwamnatin tarayya ta kirkiro ta domin ba da tallafi kuma ba da kuɗin rance. To, tana turawa mutane saƙon amincewan wannan tallafi da mutum ya cika bayan mutum ya yi nasarar samuwa. To amma akan iya samun akasi wajen network, wani ba zai gani ba, wani kuma daga wayansa ne. To hakan yakan sa mutum ba zai san cewa ya samu wannan tallafin ko bai samu ba. To ta wannan hanyar shine muka kawo muku hanyar da za ku iya duba wannan tallafin. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku yi liking ɗin bidiyo nan kuma ku tura wa 'yan uwa. Da farko dai abin da za ku yi, da zarar kun buɗe Chrome browser ku, za ku shiga wannan address ɗin. Gashi nan address ɗin za ku shiga, bari mu nuna muku. Gashi nan wannan address ɗin za ku shiga. Gashi wannan address ɗin ne za ku shiga, covid19.nmfb.com.ng. Kuna ganin ta a nan? Ga ita nan, wannan address ɗin ku shiga. Bayan kun shiga, sai ku jira page ɗin ya buɗu. Page ɗin yana ɗau lokaci kafin ya buɗu, sai ku yi haƙuri kafin ya zo muku wannan fuskar. Idan ya buɗe muku wannan fuskar, za ku ga cewa akwai hanyoyi guda biyu na duba wannan tallafin. Akwai SME, Small and Medium Enterprises, sai kuma akwai household. Sai ka tuna a lokacin da ka cika tallafin COVID-19, ta wani hanya ka bi ka cika. Idan SME ne ka cika, sai ka danna wannan. Idan household ne ka cika, sai ka danna wannan. To amma shawarar da zan baku a nan wurin shine sai ku yi amfani da dukka biyu, saboda mutum yakan iya mantuwa, ɗan adam ne, bai cika goma ba, tara yake. So a nan wurin sai ka danna SME da farko domin ka je ka duba ka tabbatar da cewa ka samu ko baka samu ba. Za ka ga ya kawo ka fuskan nan, yana buƙatar ka saka BVN number ka. Sai ka saka BVN number ka wanda ya fara daga 22, sai ka saka BVN number ka. Da zarar ya cika, sai ka danna validate. Idan ka danna validate, da zarar ka samu wannan tallafin COVID-19, za ka ga wata fuskan da yake ɗauke da sunanka da kuɗinka da kuma dokokin Nirsal Microfinance Bank kenan. Sai ka yi accepting ɗin offer letter su. Idan kuma baka samu ba, za ka ga wannan turancin gashi nan a nan, "This BVN detail does not exist", ma'ana babu BVN number ka daga cikin list ɗin waɗanda aka ba su wannan tallafin. To bayan ka yi haka, sai ka koma, sai ka dawo wato household. Idan ba ku manta ba, SME muka duba, sai ka danna household. Shi ma household kamar yadda SME yake, haka dubawanta yake. Sai ka saka BVN ɗinka, sai ka danna validate. Shi ma idan ka samu, za ka ga sunanka da ɗauke da kuɗin da ka samu da kuma wasu sharuɗoɗi daga bankin Microfinance Bank. Idan kuma baka samu ba, shi ma hakan za ka gani an rubuta ma BVN naka baya cikin list ɗin waɗanda aka ba su wannan tallafi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku tura wa 'yan uwa, kuma ku yi liking wannan bidiyo.